Addu'a tana zamantowa waɗanda aka zalunta wata mafaka ta musamman. Tana zamantowa majingina ga wanda aka danne su ko aka murƙushe su, ba su da tsimi, ba su da dabara, ba su da yadda za su yi, an riga da an fi ƙarfinsu. To sai addu'a ta zamanto musu ita ce ɗaya ɗayar ƙofar da za su koma su kai kukansu a cikin wannan yanayi. Kuma wannan ya samo asali daga sunna ta annabawan Allah madaukakin sarki. Mu duba Annabi Nuhu, wanda ya kasance shekara 950 yana kiran mutanensa zuwa ga Allah madaukakin sarki. Sun cutar da shi, sun tozarta shi, sun karyata shi, sun kafirce mishi, sun yi duk abin da yake suke ganin za su yi riko da shi na rauni da za su raunata shi akan wannan abu. A ƙarshe addu'a: "Rabbi la tazar ala al-ardi min al-kafirin dayyara." Wannan shine matakin ƙarshe. Ka yi bakin ƙoƙarin ka, to ka koma zuwa ga Allah madaukakin sarki sanda duk aka fi ƙarfin ka. Annabi Musa alaihi salam shi ma mu gani lokacin da abin Fir'auna ya kai makura, matsantawa da kafin cewa da ɗagawa da zalunci da sa mutanen da suka yi imani da Annabi Musa a cikin halin kakanikayi, duk da ya wannan, a ƙarshe sai ya koma ya roƙi Allah Maɗaukakin sarki akan Fir'auna, akan cewa Allah ya mai maganinsa, kuma ya yi. Da haka ashe addu'a wata mafaka ce, karki raina ta. Duk yadda kike ganin al'amari ya shige miki ko ya girmama a gare ki, ki koma ga addu'a. Imam Shafi'i yake cewa: "Atahza'u bid-du'a wa tazdarihi wa ma tadri bima sana'a ad-du'a." Shin kana wofintar da al'amarin addu'a ne, kana wasa da shi, kana wargi da shi? Wa ma tadri bima sana'a ad-du'a, baka san me abin da addu'a ba ta sana'anta ba. Sihamul layli la tukhti walakin laha amadun walil amadi inqida'u. Addu'a wani mashi ne wanda ke harba shi cikin dare, wanda yake baya kaucewa, baya kuskurewa inda aka nufata da shi. In dai kin harba, to sai ta je. Sai dai me? Laha amadun, tana da wani lokaci, wata ka'ida da Allah madaukakin sarki ya sanya, sai lokacin nan ya je sannan zai isa. Walil amadin qida'u, to kuma dole sai wannan lokacin yayi. Da haka ke dai kawai ki yi addu'a kamar kin aika mashi ne cikin dare wanda yake baya kuskurewa ga abin da aka harba shi da shi.